Ga su da ta same su suna faɗai tara da shekaru 5 ga wanda ya gwada abin da aka musu. Ƙaryar banza, ƙaryar demokuraɗiyya, ‘yan iska da ba za ku yi. Duk wanda ka jira ƙaryar demokuraɗiyya za mu ba da ‘yan iska ne, ba abin da abin da kuka sun ce za su yi, wallahi kishi za su yi. In suka ce za su ka zaman lahiya, musiba ce za su ka. Yaƙi za su ka muku. Idan suka ce za su yaƙi talauci, talaucin ne za su jayo muku. Ƙaryar banza, mutanen banza, azzalumai sun taɓa yin wani alheri? Ta kaka za a yi ɗan iska maci alade, sha sha sha, mutumin da yake son kashe mutane, wai ya taɓa kawo ma duniya zaman lahiya? Ya za a yi Yahuda su kama mutane duniya zaman lahiya? Ina yi ba Yahuda, ina zaman lahiya? Ba wai ya ka zaman lafiya ba, inda yake ma ko bai yi motsi ba, Allah ba zai bar albarka saboda sharrin shi duniya wurin ba zai zauna lahiya ba. Shi ya zauna ma a wuri, wurin bai albarka, bare shi ya ka zaman lafiya. Tsinannin mutane wanda Allah ya la'ance su, annaba Allah suka la'ance su, mala'iku suka la'ance su, waɗannan mutanen ne kamar ɗan damban da yake so ya kai ƙasa, kawai ya yi haka na ta bugu. Ƙarya kariya sama, Allah ya yaye ta ya turo. Dama Allah ya ce wa kadhalika nuwalli ba'du zalimina ba'dan bima kanu yakasibun. Sai na haɗa sashen azzalimai ɗaya in ɗora ɗaya bisa ɗaya a cewa da haka ƙarya suke, ba a gurin mutuwa. To menene a nan da aka ce a yi gurin mutuwa? Malamai suka ce abu guda biyu ne, wa'in ma sun zo an tattauna ga gaskiyar abu, suka murɗe, suka take, suka ƙeƙasa ƙasa, suka ce a'a, wannan abin gaskiyar nan ba gaskiya bace, suka ka ƙarya suka ce ita ce gaskiya. Da ilmul kalami mutane suna ganin kamar ma suna da gaskiya ko? To yanzu idan abu ya ci tira, me zai faru? Sai a zo a yi mubahala. Menene mubahala? Ka taho da jama'arka, wancan ma ya taho da jama'ar shi. A je gaba ɗaya a ce to ya Allah, dalili kaka dalili, yanzu jama'a mun raba mata kai biyu, ta rasa ina ne wane ne mai gaskiya, in ta ji kamar ni ne mai gaskiya, in ta saurari bayanai na kai ta ji kuma kamar kai ne. Wanda yake kan gaskiyar addinin da kai kace a yi, Allah ka taimake shi, wanda kuma ba kan addinin da kace a yi ba ne, wani abu ne ya zo da shi ba shi ba addinin ka ba, ya Allah ka nuna ma duniya ƙarya shi ta hanyar azabtar da shi da hallakar da shi da wulaƙantar da shi. Wannan shine mubahala. Musiba ta sabka akan maƙaryaci cikin tawaga guda biyu da ake jayayya. Wannan ya ce Allah da manzo za a bi, wannan ya ce a'a, Ƙur'ani kai za ka ɗauka kawai ka fahimta, ba maganar manzon Allah, kada manzon Allah sa baki. Su sun koyi kayansu, manzon Allah ma ya koya, su ma sun koya. Aka ce ba a haka. To in yayi magana sai ya yaudar wasu, kai in kai warware maganar wasu ji kamar gaskiya kake. To abin da ya kamata a hutu a yi mabahala. Haka ma Yahudawa, haka ma duk wani maƙaryaci. To wannan shine fatamanna wul mauta. Ko kuma a yi addu'a, wanda ke kan ƙarya, ya san ƙarya yake yake yaudarar mutane, to a ɗaga hannu Ubangiji Allah ɗora mushi musibar zama cikin ƙarya ɗin wannan har musibar Allah ta same shi. Qul man kana fi dalalati falyamdud lahu ar-rahmanu.
قل من كان في الضلالة فليمدد له الرحمن مدا.
Hatta
حتى إذا رأوا ما يوعدون إما العذاب وإما الساعة فسيعلمون من هو شر مكانا وأضعف جندا.
Allah ya ce ka gaya musu man kana fi dalalati, wanda ke cikin bata, tunda dai kowa ya zargi dan uwan shi da bacewa ko? To shikenan, yanzu mu mai da al'amarin mu ga Allah, ai dai Allah an yarda ya san batacce ko? To in ma waye, wa inna au iyyakum, ko mu ko ku, man kana fi dalalati, wanda ke cikin bata, falyamdid lahu arrahmanu madda, Allah ya dada mai jin daɗi da walwala, amma istidrajan lahu, ya zamanto Allah mishi istidraji talala mai kamar saki.
Ta yadda bai ma nuna mishi wata ‘yar ƙaramar wahala ba bare ya ɗan sadu da ya gyara. Ya sami zunubi 100%, kada Allah ya ba shi damar ganewa har sai in ya ga azabar Allah. Fasa ya alamuna, a wannan lokacin da azabar Allah ta zo, mutuwa ta zo, ya ga mala'ikun ɗaukar rai sun zo na azaba, wancan kuma mai gaskiya mala'ikun ɗaukar rai sun zo na rahama, man huwa nasiran, man huwa sharrun makanan, waye ruɗe ma cikin ɓanna, ka lillin ka ɓannoninka kai ta yi, kamar yadda Annabi Musa ya ma Fir'auna irin wannan bakar addu'a, ya ce, ya Allah, kama Fir'auna, ka rihe zuciyar Fir'auna.
ربنا اطمس على قلوبهم واشدد على أموالهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم.
Ya ce, ya Allah, shahi albarka daga dukiyarsu, ya Allah, kulle zuciyarsu ka sa mata tsananin ƙaunar kafirci da tsananin ƙin Allah. Allah kar ka ba su dama Fir'auna da jama'a shi su gane, inda za su gane, su gane a lokacin da sun yi retar, kuma ba yadda za a yi a gyara retar ɗin. Wannan ganin sun yi retar ɗin ma ya ƙara zai musu baƙin ciki, kuma kaga addu'a ta ci Fir'auna, sai ga Fir'auna a cikin ɓata lokaci yana cewa na yi imani, aikin banza. Allah cewa al'ana yanzu za ka yi imani?
حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل، الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين.
Kaga abin da Fir'auna ya imani, amma a lokacin ya yi me? Ya yi retar, ba za a karɓe shi ba. Yanzu addu'a ta ci shi ko ba ta ci shi ba? To wasu suka ce wannan shi ake nihi fatamanna wul mauta, a yi ma juna bakar addu'a. Wasu kuma suka ce a yi ma juna azaba da wulaƙanci ya sabka kan maƙaryaci, ta yadda in ya sabka hatta da mabiya da suke ganin mai gaskiya ne zai bayyana gare su lalle maƙaryaci ne. Wannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wallahi law anna al-yahuda tamannawul mauta, da dai Yahudawa sun roƙi Allah ya kashe wanda suke maƙaryata, lamatu, wallahi da sun mutu. Wala ra'au maqa'idahum wana maqa'idahum minan nari, kuma wallahi da sai an gwada musu tun a duniya, kowa sai an gwada mishi wurin da zai zamna a wutar jahannama. Walau kharaja alladhina yubahiluna rasul sallallahu alaihi wasallama, da waɗannan da manzon Allah ce su huto a yi mabahala, da sun fito laraja'u, da sun koma la yajiduna ahlan wala mala, ba wanda zai iske dukiyarsa ba ce ta ƙone, kuma ba zai iske ko iyalansa ɗa ko mace ko ƙwaya ɗaya ba, kuma shi ma daga bada ya bi su. To amma Yahudawa ba su yarda aka yi wannan mabahala ba. Su waɗancan nasaran Najaran da aka ce da aka yi maganan mabahala da su, su ma ba su yarda suka fito ba, sai suka ce sun yarda dai a yi sulhu su rinka ba da jizya. An gane ko? Amma a zo a yi maƙabala, a zauna, a tattauna, in ta gagara a yi mabahala, ƙaryan maƙaryaci yake. Ina masu kirarin he Ibn Taymiyya suna ina? Wannan da ya riƙa kirarin ko Ibn Taymiyya za mu biya mushi karatu a nan, ko Ibn Qayyim al-Jawzi, ko Ibn Rajab al-Hanbali, ko Ibn Kasir ya rinka zana Ibn Taymiyya da ɗaliban shi, ko Ibn Abdul Wahhab ya fara tun daga su Ibn Usaymi, su Salihul Fawzan Fawzan, ya kai kan wannan Ibn Baz, ya cika baki ana mashi kabara ana Allahu akbar gagararre ya samu, ya ce kai ko ɗan Abdul Wahhab, ya ga sun yi mashi kabara ya ce ko Ibn Taymiyyah, sai aka ce a'a, su Malam Kabiri dai hayaki hudda na kogo, su Dabta Umar Wannan Rabi'u Umar Rijiyar Lemu, yara 'yan shekara 38 su za su yi, ba su Ibn ga Ibn Taymiyyah zamaninka. Da aka zo aka ce to ka ce kaza, ka ce kaza a cikin Muslim, ga Muslim gwada wurin, sai ce minti 10 ya muni kaɗan. A'a, kawai wurin za ka gwada. Ya gwada? Sanda Malam Abubakar Lawan Tirayim ya ƙaryata ‘'yan bidi'a, ƙarya da suke ma mutane barazana da ita, wai annabi, duk darajar da Allah ya faɗa ta annabi a Alƙur'ani da ingantattun hadisai da mu'jiza da Allah ya ma manzon Allah, wai duk ba da shi za a nuna girma da daraja annabi ba sai an kwance kwance an kwanta da ƙarya. Kuma abin da ake faɗa ba ma mu'jiza ba ne. Mu'jiza. Da aka yi Isra'i da Mi'raji da manzon Allah, an ƙara yi da wani? Shehu ya ce an yi da shi, amma ƙarya yake. Eh, ƙarya yake yi. Tunda mu'jiza ce ta annabi sallallahu alaihi wasallam, to babu wani kuma da za a sake ma. Akwai mu'jiza Annabi Musa ta sanda, akwai wani mai sanda da za a saka ta zama da Allah, wannan menene wani abin sarƙaƙiya ana? Amma ya suka ce wai ya zagi annabi. Wato babu karatu he sharri. Wai kuma dan tsiya wai profesa ne fa. A'a, yana na shirme kuma yana ta cutan mutane, yana jami'ar Bayero a ɓangaren harkar shari'ar musulunci, wai shi ne zai baka izinin kai ilimin shari'a, kuma shi bai ilimin ba. Wai da shi ne ake wannan kamu ba. Idan maƙabula kake so a barka da Malam Lawan sai ku yi sai kwatakis. Ya kasa magana, domin ya san in an go maƙabula faɗi in faɗa, da an ce Malam Lawan wannan abin da ka ce annabi an aihe shi da kwalli, ka ce a'a ba mu'jiza ba ce, har ƴaƴan tumaki ma ana aiwo su, suka ce ka wani malami magabaci da ya taɓa cewa tumaki ma kamar yadda kai kace tumaki ma, sai ce har a cikin sufaye sufi wane ya faɗa, sufi wane ya haɗa, wai ya ka samu wani malami. To duk abin da sufayen nan da ka kafa hujja da maganganunsu, ka yarda da duk abin da suke? Yo dole in zan kafa hujja da maganar mutum sai na yarda abin da ake. Wai babban malami ne ake mashi Ibn Taymiyyah Kano, wai kuma shi ma wai ya ce wai hujja shi zai rusa magana da malaman sai in ya yarda abin da sufaye suka faɗa. Tan mi yayi hujja da maganganun da littafin sufaye? To Allah shiga wata malam, in ba dan ba in an duk ilimin ka in ka bar hujja rudewa kake. Ga Aba Huraira, shedan ya gaya mishi ayatul kursi tana maganin in ka karanta ta shedanin aljini bai kusanta ka. Ya zo wurin manzon Allah, manzon Allah ce mi baƙonka ya ce maka? Ya ce ya ce in na karanta ayatul kursiyu shedanin aljani ba zai kusance ni ba. Ya ce laqad sadaqaka biha wa innahu lakadubun. Shedan ya maka gaskiya, ya maka gaskiya da ya ce ka san kowa ya ce ba, ya ce shedan ne wancan tsohon na zamanin Annabi Adam, shi ne kuke dirama da shi. An karɓi gaskiya, hujja da take ta gaskiya ce daga bakin Iblis ma an karɓa, kuma ya ki karɓa daga bakin sufi. To he kenan yanzu yake kawo sharadin ba za a karɓi wannan bayanin da Iblis ya ba sai in an yi imani da komi nashi. Dala wani ilimi ne latija da kai ka fito da irin wannan. Shi da aka ce ma Lawan kawo ya yi minti 5 ya ka ko bai ka ba? Wai da ya ka suka ce su su gamsu ba, kawai abin da suke so hukuma ta mishi hukunci. A ita hukumar mahaukaciya ce? Naku da aka mishi hukunci gagara ya ba da amsa ya yi, wannan kuma ya ba da amsa. Yau ma in akwai wata tambaya ku yi ya ba da amsa, in ma akwai wata ku yi ya ba da amsa. Kun ce kuna da zakakuran matasa 500, an ce da 500 ɗin ku ƙaro da wata 1000 ma, ku ma ku rako su, an gaza ko ɗaya gaza hutawa. Aka ce ina mai yi da mallawan, ina mai yi da mallawan, ina mai yi da mallawan a fage, aka gaza ɗan damban da zai fito. ‘Yan damban Kano sun gaza, na Sakkwata sun gaza, na Baucin sun gaza, na Zaria sun gaza, na Nijar ɗin sun gaza, na Senegal ɗin ma sun gaza.
Yau zagi ko daga gehe da huzuga hukuma shine ilimi? Ba wannan ba ne, ka hujja. Ba haka ba Dr. Idris ya ce tsoho bar kuka ka hujja. Ko? Ya kuka ya zama hujja? Bar kuka tsoho kaka ba mu tasai, ka hujja. Ba shi kenan ba? Allah shi gafarta masa. Allah shi gafarta masa. Allah shi gafarta ma Dr. Idris. Allah ji kansa. Allah kai haske kabarinsa. Ai kun ga yanzu abin da yake faɗa yana bayyana ko? Da Allah da shi da ra'asin jarima waye ya bayyana waliyi? Kun ga waliyin gaskiya ko da tauhidi ko? Shi kenan. To haka gaskiya take. Allah sa mu gane. Allah shiryar da mu. Wannan shine gaskiya, shine addini. Wallahi mara gaskiya bai zama mai gaskiya har abada. To shine aka ce ma Yahudawa in haka nan ne ga hujja, sai kuma suka gaza. Yanzu gazawarsa ta nuna ma duniya maƙaryata ne ko bata nuna ba? Yanzu duk wanda ya maka da'awar shi waliyi ne, yana ba da aljanna. A'a, ƙarya yake. Ai Allah ya tabbatar da kafircin su waɗannan. Imani ba daga wannan shirman ake samun shi ba, imani ana samun shi ne daga bin Allah da dokar Allah da bin manzannin Allah. Sai Allah ke cewa wala tajidannahum ahrasan nasi.
ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر والله بصير بما يعملون.
Allah ce wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayatin. Wallahi zaka same su su Yahudawa ahrasan nasi, su ne mafiya kowane ɗan adam tsananin kwaɗai ala hayatin akan kowace irin rayuwa ce. In dai a duniya ne a daɗe ko ba daɗi sun yi santa da lahira. Ka san ko mutumin da ya yi son komun wahala ya rayu a duniya, ai ka san dai ya san lahirar nan ba bai tada da wani abu ba ko? Wa min alladhina ashraku, su da waɗanda suke mushrikai sun yi kowa san rayuwa. Wai kun san duk wannan kashe-kashen da suke haddasawa da ƙere-ƙeren makamai na nukiliya da makaman ƙare dangi da suke, kun san menene suke nihi da shi? Su kashe kowa don su rayu da kuɗi, su ƙwace dukiyar kowa don su su rayu a duniya. Wurin kashe mutane don su rayu ne ake kashe su. Kaga aharasan nasi ala hayatin ko? Saboda kwaɗayin duniya suka hana ma kansu barci, suna tunanin ƙera na'ura kaza dan a saida, ƙera kaza dan a saida, ƙera kaza dan a saida, dan a yi mi? Kai lokacin da kake ƙiyamun laili shi ya nazarin ya zai samu $40. Ya ƙera kaza dai shi dai ya saida dai dan a rayu. Kai kaga ai ƙiyamun lailin ka kana yin ta ne dan mi? Dan in mutuwa ta zo, kai tanadin mutuwa kake, shi bai tanadin mutuwa, shi duniya yake so. Mushriki ga ƙasar rayuwa a wurin mushriki, ya je ya yi wasan maciji, ya yanka wuka, ya yi rawa a bashi kuɗi, ya yi zawon kasuwa. Wai ka ji ana cewa mutum wai sarkin zawo ne. Tsakak jama'a, wai dan kuɗi ba, tsananin san duniya ne, ya rasa yadda zai same ta, har sai ya raka kashi a cikin mutane ana bashi kuɗi. Ana cewa sarkin shaggu ne, ɗan raba ne. Ko? Da Allah, kai yanzu mai hankali ya raba? Zai yi? San duniya ne. Ya zama ɗan tsubbu, ya tahiya mai da kundaye, ya bi nan yana yawo cikin daji da kundaye, a sha rubutu a bashi kuɗin. San mine ne? Dan a shiga aljanna ya ba da a sha? Dan a gane sallah? Ko yadda azumi? Ko yadda tauhidi? Alwala je koya musu? Su bashi ‘yan tumaki, ya musu addu'a shi ga na Allah. Maƙaryacin banza, maƙaryacin woyi. Ko? Kaga wanda to haka zaka samu mushrikai, kaga yayi bokanci, kaga yayi wannan, kaga wallahi wannan duk abubuwan da kake gani ana tsahe-tsahe, ana batar da mutane, ana sace mutane, ana kidnappers, mutane suna mulki amma suna haɗa kai da 'yan ta'adda a karɓo kuɗi daga Turai. Duk wannan san rayuwa ne fa.
Ko kana nihin neman lahira ne? San mine ne? Kana shugaban ƙasa amma kai ne shugaban 'yan ta'adda. Ku yi mutum da 'yan ta'adda, ka karɓo kuɗi ka ba 'yan ta'adda, ka sallami 'yan ta'adda, ka taimaka ma 'yan ta'adda, kana mai ba shugaban ƙasa shawara a harkokin tsaro, kana waya da 'yan ta'adda, kana kare 'yan ta'adda, kana ɗan majalisa, kana kare 'yan ta'adda, kana gwamnan jiha, kana kare 'yan ta'adda, kana malamin addini, kana kare 'yan ta'adda, kana wane ne, kana kare sarki, kana kare 'yan ta'adda, dan dimmi. Musulunci ne wannan? Kana nihin in mai tsoron Allah ne a haka? Wa min alladhina ashraku, duk mushrikai ne, shi yasa ya suke tsananin san duniya da su da Yahudawa. Shi yasa yanzu wannan haukan da kake ga Trump yana yi, so yake ƙwace man Venezuela, ya ƙwace man Iran, ya ƙwace na Saudiya, ya ƙwace na Qatar, ya ƙwace na Dubai, ya ƙwace na Iraki, ya ƙwace na Rasha, dan dai kwatuwa ce bai yi ba, ya ƙwace na Niger, ya ƙwace na Najeriya. Kawai wurin wannan kwace-kwacen ne har za a ƙwace ran shi. Kuma jaraba san duniya ce fa. Me suka rasa? Fitina ce kawai da tsinuwa albarka. In mutum ya ajiye miliyar 1000, in ya ga dala 20 kwaɗanta yake. Tsinan ne. Jaraba ce wallahi. Dal miliyar 1000 kada kwaɗin dala 20. Banda la'antawa zai haka. Wa min alladhina ashraku yawaddu aduhum law yu'ammaru alfasana. Ɗaya daga cikinsu yana gurin ina ma da za ya rayu shekara 1000. Abinda kowanne in za a ce mishi me kaske so, ba ga ba kai, yanzu ya kama na, da Allah, manzo Allah wace addu'a koya mana. Idan za mu fara wani ɗinmu, Rabbana atina fid dunya wa fil akhirati, ita ce addu'a mu'mine ko? Amma addu'a wanda ba mu'mine ba fa, Rabbana atina fid dunya hasana wa ma lahum fil akhirati min khalaq. Su ba ta roƙon lahira. In an gama sallah za ka gane ‘yan duniya. To jama'a, ayi addu'a, damanan mai zuwa, Allah kawo mai albarka, haɗi yayi, wake yayi, gyaɗa ta yi. Aljanna ja ke nema? Allah ja da kwanukanmu, in ka da shekara 100 a ƙara maka 200. Har ya gama addu'a daga Allah ƙara mana kwanaki, Allah buɗa mana kasuwa, Allah ba mu haɗi, Allah ba mu shinkafa ta yi arha, Allah ba mu kaza, Allah ba mu abin saye, ba ka ji ba a ce Allah ba mu aljanna, Allah ka sa mu cika da imani, Allah imana gafara, Allah. In ka ji ana zancen gafara wanda ya riga ya mutu ne, shi ake ma, kai baka, kai ka ji mutum har ya rayu bai taɓa roƙon gafara akan shi ba. Shi ku a addu'a annabawa sai ka fara ma kanka kama iyayenka. Da Allah ba ni misali ga annabi guda biyu. Annabi Nuhu ya ce rabbi gifirli.
رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات.
Zo annabi Ibrahim, rabbi gifirli wali walidayya.
رب اغفر لي ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب.
To mu komo addu'an mu'mini, rabbana innana amanna faghfir lana.
ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار.
Wannan ita ce tsantsar addu'a, domin shine iya gurin mumini. A dai gafarta mana zunubanmu, a kare mu daga azabar wuta, a ba mu aljanna. Nan kuma rayuwar duniya da ita ce za mu rayu mu yi aikan da za mu samu wancan aljanna. Allah ka rufa mana asiri, ka ba mu lafiya da zaman lafiya da abin da za mu yi. Iya shi kenan fa. Amma san aljanna ya yi yawa, domin muna roƙon mu samu lahiya ne don mu yi bauta. Muna roƙon mu samu kuɗi don mu sayi abinci mu bautawa Allah. Ba wai abincin ba ne gaya, in ya samu buƙata ta biya, sai a ma daina roƙon. A'a, ba gidan ba ne gaya, muna so mu yi gida don mu samu nutsuwa mu riƙa ƙiyamun laili muna ibadodinmu da mu da iyalanmu. A ba gidan ba ne gaya. A'a, ba wai kuɗin ba ne gaya. Muna son mu samu kuɗi don kada talauci ya jigatar da mu, mu gagara bauta ma Allah. Mu gagare karatun Alƙur'ani, mu gagara tasbihi da tahmidi. Ba shi ba ne? Annabawa ko ni ce ke rabbi gifirli. Allah ka gafarta mini. Ya gafarta mawa shi karan kanshi, sannan ya ce wali walidayya, ko ya ce walil mu'minina da sauran mu'minai.
Sai ka roƙa ma kanka, kake roƙa ma sauran bayin Allah. To su in kaga an ce a roƙi Allah gafara, to wani ne ya mutu. Shi kaɗai mamacin Allah ji kanshi, Allah sa can tahiye mishi nan. To shi kenan, ku kuwa, ku kuma nan tahi can ko? Za ka same su masu tsananin kwaɗayin duniya ko na neman ya shekara 1000, wanda shekara 1000 ba za ta raba ka da azabar Allah ba. Wa ma huwa bi muzahzihi min al'azabi an yu'ammar. Wallahi bai zamanto mai nisanta daga azabar Allah ba an yu'ammara, ko da an raya shekara 1000. Walau ishta alfan summa alfaini ba'dahu wala bidda min yawmin tasiru ila al-qabri. Idan da zaka shekara 1000 sai aka ƙara ma bonus na shekara 2000, ya zama dai san fursan ko? Ko ba shi ba ne dai san fursan? Kana da 1000 ya ƙara ma 2000, dai san fursan kenan ko? To wala bidda min yawmin, a kwana a tayi sai an zo wani wunin da na 3000 ne, kuma gobe na 3001 ne, kuma babu baka da ɗaya. To ran nan he ka gangara zuwa ga kabari. Ta ƙare ko ta ƙare ba? In ka shekara dubun wannan uku kana jin daɗi, sai ka he mala'ikan mutuwa ya zo ɗaukan ka, in ya ɗauke ka aka sa ka kabarinka, in an tambaye ka ka taɓa jin daɗi, cewa za ka yi mai sunan shi, me haka nan kuwa, ba ka taɓa jin sunan shi ba sai yau. Domin wuyar ɗaukar rai tana iya mantar da kai duk abin da ka taɓa kai, ba ɗaukar rai ba, rishin lahiya an ta kai rishin lahiya, zan ce manciya kake ka taɓa jin daɗi. Idan ƙawawanka tana ciwo, ba manciya kake ka taɓa ciwo, ka taɓa zama taka lahiya, ka manta haka kana gudu ka tsalle tsalle kana harba balo. Amma sai ka ga ka riƙa cewa kai ni yanzu in samu ma ha. An mance ko ba mance ba? Kullum muna irin wannan misali mu ce dan girman Allah yanzu mutane da suke tunanin jin daɗin duniya, jin daɗin duniya. Sai yau 26 ga watan azumi aka gayyace ka aka kai ka Rasun Bule. Me sunanta? Radisson Blu ta Niamey. Ɗaki ɗaya miliyan 2 ne. Kwana ɗaya tak. Sai aka kai ka aka ce to wannan ɗakin an bar maka shi shekara guda. Aka sa maka kamar miliyar 1 a aljihunka, aka baka duk irin abin da kake so, ka ji daɗi, ka ji daɗi. Cikon shekara baɗi daidai 26 ga watan Ramadan, sai aka danƙara ka gidan kasu. Ka ɗauki kashi, kai haskare, sai ka tuna bare daidai yawar haka ina mene sunan hotel ɗin ma? Radisson Blu. Daɗin bare zai warware matsalar bana? Sai da tada maka mi? Baƙin ciki ko? To haka idan ka ji daɗin duniya, ka rayu, ka rayu, ka rayu, kai arziki, kai arziki. Mala'ika na zawwa aka zare ra aka ji ɗanɗacin mutuwa. In ka tuna ma a aka maka labarin ma ka taɓa jin daɗi, sai an raba ku da mutumin. Wallahi an raba ku. Shi ya sanya ko ka rayu aikin banza ne, wallahu basirun bima ya amaluna. Allah mai gani ne ga duk abin da mutane suke aikatawa, yana kallon shi kuma da ilimin shi. Lokaci ya ne? To bismillah mala. Qul man kana.
قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله. فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين.
Man kana aduwa.
من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل فإن الله عدو للكافرين.
To yanzu nan wani abu ne daga cikin ɗabi'un Yahuda za a gaya mana, amma fa yana da muhimmanci. Ku laƙa lura da labarin da muke faɗa a nan, kowanne yana da wani nau'in wani lalata ce tasu. Kuma wannan kalar lalata akwai masu irin ta a yanzu. Yadda Yahudancan suke na banza, to masu irin aikinsa a yau su ma na banza ne, ko da da mahaifanmu a ciki.
Wallahi abinda kawai zai raba su da zama na banza sai dai musu wa'azi su gyara. Kuma ko mu ne muke yi to mutanen banza ne, sai dai a mana wa'azi mu gyara. Ba wai kawai ana gaya mana ba an yi kaza a Yahuda, a'a, dan ka ji ne duk mai irin wannan ɗabi'a matsayin su ɗaya da Yahudi. An gane ko? To a cikin ɗabi'un Yahuda akwai wata sharri na ƙin bayin Allah, gaba da masu ma Allah ɗa'a, ko suna wuri ɗaya ko ba su wuri ɗaya. Irin yadda ka ga Donald Trump yana gaba da musulunci, da shi da shugaban Firaministan Isra'ila, ai kaga ƙiyayya da addini ne ko? Ko ka zama ɗan shi'a, ko ka zama sunna, ko ma ka zama wa ba sa ƙaunarka. In dai ka taɓa yarda da Annabi Muhammad to ba sa ƙaunarka, ko da gaske ko ba da gaske ba, da haka ba su da ɗan waje. Kun fahimce ni? To wannan abin ba wai iya su Donald Trump ba ne da Netanyahu, da su da magoya bayansa a Afirka, ‘yan kanzaginsu, karan kaɗa miya, ‘yan abu banza, wadan su ba Yahudawan ba, su ba masu jin daɗin ba, su ba na har kawai ya je dai wuta a banza. Shi ba a banza ne zai je wuta. To cikin wannan ɗabi'unsa akwai ƙiyayya ga bayan Allah. Yahuda ne suka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce za mu tambaye ka wasu tambayoyi da gare mu, in ka amsa mana su za mu imani da kai. Ya ce to, mu yi alƙawali da ku, ku tambaya in na amsa wannan abin da kuka tambaya tsakaninku da Allah, kwa yi imani? Suka ce mai. Ya ce, sallu amma shi'itum, ku tambaye duk abin da kuke tambaya, sai dai ku muna alƙawari. Ya ce, to zan tambaye ku, don Allah, akwai annabin Allah Yaqubu alaihi salatu wassalam? Ya ce, suka ce, shin, wai shi wannan annabin Allah Yaqubu alaihi salatu wassalam, ba shi ba ne wanda yake da wata rashin lahiya sai bakance wa Allah, idan Allah ya ba shi lafiya zai duba abin da ya ƙauna ya daina amfani da shi? Da Allah ya ba shi lahiya abin da ya ƙauna nonon raƙumi da wannan sai ya daina amfani da shi? Suka ce, eh gaskiya ne. Ya ce, to, ina gama ku da Allah wanda ya aiko Annabi Musa alaihi salatu wassalam da attaura. Shin, dan kun yi tambaya me yake sa ɗa ya yi kama da uban shi, ko ya yi kama da uwar shi, ko kuma ya ɗauko kama ta dangi na wajen uba, a ce in ka ga wane kakan shi na kaza kawai ya ɗauko bai bar shi ba, bai yi kama da uban ba ko uwa, amma ya kama da wani kaka nata ko nashi na uban shi. Me yake sa haka? Haka suka tambaya. Suka ce wani tambaye ba wanda ya santa in ba annabi ba. To, yaya ake yi wani lokaci idan an samu tarawa tsakankanin mace da namiji, idan Allah ya ƙaddara aihuwa, wani lokaci he ɗan ya zama namiji ko ya zama mace? Ba ma amsa. Ya ce to, zan gama ku da Allah in na ba ku amsa don girman Allah da ya sabkar ma Annabi Musa a taura za ku yarda? Suka ce, eh. Ya ce, ina shaida muku da Allah kun san cewa shi ruwa na maniyi na mace, fatsi-fatsi ne, me fatsi-fatsi kamar ruwan wannan takardai, masara-masara ne, shi kuma na namiji fari ne. Idan aka sadu a saduwa ta aure ko saduwa ma kawai, Allah ya ƙaddara zai ya halitta a wannan saduwai. Idan ya zamanto alma'ur rajuli, ruwan maniyin namijin shi ne ya fi yawa a kan na macen, to sai ɗan da za a haihuwa sai ya zama namiji da izinin Allah.
In kuma na macen ne ya yawa, sai ya zama mi mace da izinin Allah. In kuma namijin ya fara kawo waye inzali, to za ya kama da uban shi. In macen ce ta rigaya, za ya ɗauki ɓangaren wajen uwarta ko kakanninta. Haka ne? Suka ce Allahumma na'am. Suka ce to wani abinci ne ake fara miƙawa ‘'yan aljanna so mun taɓa da sun je aljanna, da mi ake fara tarbansu? Sai ya ce musu to ‘'yan aljanna ana tarbansu ne da hantar wani kihi da ake kira kabad. Suka ce gaskiya ne. Sai suka ce to tambaya ta ƙarshe wadda ita ce daga ita ko dai mu tafi tare ko mu watsi. Ya ce to ku tambaya. Wane mala'ika ne cikin mala'iku yake zuwa maka da wahayi? Domin ƙa'idar Ubangiji kan turo mala'ika ne a matsayin manzo zuwa ga annabawa manzanni. Shi ne ma'ana Allahu ya tsibi mala'ikatu rusulan. Rusulan ɗin nan manzanni ne zuwa annabawa, ba su ba ne manzanninmu mu mutane. Annabawa su ne manzanninmu, su kuma manzannin mala'iku da suka ɗauko daga Allah su gaya musu, su kuma su gaya mana. To kai wane ne ke ka maka saƙo? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ai a ƙa'ida annabawa gaba ɗayansu malagorancin zuwa ga wahayi ga kowane annabi mala'ika ɗaya. Ba Allah bai canzawa, wancan annabi mala'ika wani zan tura mishi, wancan wani zan tura mishi, a'a, dukkan mala'ika ɗaya ne. Wani mala'ika ne suka ya ce shine Jibrilu alaihi salatu wassalam. Sai suka ce a zaka aduwuna, ai wannan maƙiyinmu ne. To kaji inda muka samu matsala da kai, kana da alaƙa da maƙiyinmu, mu Jibrilu baya son mu, mu ma ban ma san shi. Tunda mai zo maka da wahayin nan Jibrilu ne, to babu alheri cikin wahayinka, domin mu za a mana sharri. Allah in ka huda me ya gama da Jibrilu? Yanzu da Allah, tsakaninka da Allah, lalacewa ka ta kai hadda mala'ika Jibrilu kuna gaba. Sai Allah ce kurka gaya musu, wato man kana aduwwan li Jibril, haka ne? Wanda duk ya zamanto maki ga mala'ika Jibril, to ya mutu da ƙiyayyar shi, ya ci gaba, fa innahu shi Jibril nazalahu ala qalbika, shine yake sassabkar da wannan alqur'anin akan zuciyarka, amma ba da izinin shi ba, bi idnillahi Allah ya sa shi, musaddiqan lima bayna yadayhi, kuma qur'ani ya gaskantar da abin da ke gaba gare shi na littattafai. Wa hudan, qur'ani shiriya ne, wa bushira, kuma albishir ne, lil mu'minina, amma ga mu'minai. Man kana aduwwan lillahi, duk wanda ya zamanto maƙiyi ga Allah, wa mala'ikatihi, maƙiyi ga mala'ikun Allah, wa rusulihi, ya zamanto maƙiyi ga manzannin Allah, wa Jibrila, ya zamanto maƙiyin Jibrila, wa Mikala, ya zamanto maƙiyin Mika'il, fa inna Allah, lalle haƙiƙa Allah ma aduwwan maƙiyi ne lil kafiri ne ga duk wani kafiri. Duk kafirin duniya to Allah bai san shi, shi ma kuma bai san Allah. Waye kafiri? Man kana aduwwan li Jibrila, duk wanda ya zama maƙiyin Jibril ya zama maƙiyin Allah. Me yasa ake kin Allah? Saboda Jibril ba shi ya aiko kanshi ba, Jibril ba aikin kanshi ba yake yi. Wa ya sa shi abin da yake yi? Allah. Idan ka ji haushin yayi abu, wa ya baka haushin? Allah. Domin Jibril da ya sa shi aka yi, da kana da ƙarhin haɗa wanda ya sa shi, da shi za ka haɗa ko? To ko Jibrilin ya fi ƙarhinka, ba haka ba ne? Da haka sai Allah a ayar gaba kaga ya ce man kana aduwwan lillah, duk wanda ya zama aduwwan li Jibril ya zama aduwwan lillah. Duk wanda ya zama to aduwwan wa mala'ikatihi, maki ga mala'ikun Allah, ya zama to aduwwan lillah. Wanda ya zama to aduwwan li rusulihi, maki ga manzannin Allah, ya zama to aduwwan lillah. Wanda ya zama to aduwwan li Mikala, maki ga Mika'il, to ya zama to aduwwan lillah. To tunda ya zama to aduwwun lillah, ya tabbata kafiri.
Fa inna Allah, lalle shi ma Allah, aduwwul lil kafirina, mai kiyayya ne ga kafirai. Ashe Allah yana ƙin kafirai, haka Allah yana son muminai. Wallahu yuhibbu sabirin, wallahu yuhibbul mu'minin, yuhibbul muttaqin, yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirina. Ashe Allah yana so, haka kuma Allah yana ƙi. Wannan ya ƙaryata mu'tazilawa da ƴan ash'ariya da cewa wai Allah bai so bai ƙi, saboda so da ƙi siffa ce ta ɗan adam. A'a, ta ɗan adam daban, ta Allah daban. Allah sa mu gane, Allah shiryar da mu. Lokaci yayi ko? To anan za mu dakata sai zuwa gobe, sai dai abinda muka faɗa muka manta mu faɗa jiya, gobe Litinin in Allah ya kai mu za a rufe karatu 27, sai dai kuma karatun sati-sati, sai kuma in Allah ya kai mu da rai wani azumin inda rai. Da haka nan za mu rufe gobe saboda mu ji daɗin zuwa Malam Iliya shi ma ya rufe jibi Talata. Da fatan abin da muka yi Allah ka amsa mana, ka albarkace mu. Allah ka yi mana albarka. ‘Yan uwa, ina zuwa mu ci gaba da sa kanmu da al'ummominmu da rayuwarmu da gidajenmu da dukiyoyinmu da jinanenmu cikin addu'a. A dalilin wannan azumi da muke, albarkacin wannan wata da ibadodin da muke, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka buɗa mana arziki mai yawa mai albarka, kuma Allah ka ba mu aljanna. Allah ka mana gafara, Allah ka gafarta ma iyayenmu. Mu ci gaba da addu'a jama'a, Allah zamnar da mu lafiya. Kada mu rinka tunanin tashin hankali, mu kyamaci tashin hankali da wanda suke da ra'ayin shi. Allah sa mu gane. Kuma mu ci gaba da addu'a wa shugabanninmu, Allah ƙara musu imani da tausayinmu. Allah ka tilasta su yi ayyuka na kirki, kuma Allah ka riko da hannunsu wajen miyagun ayyuka. Malami kace. Eh. Eh. Na'am. To, wannan yana tambaye ƙarin bayani akan addu'o'in annabawa, addu'o'insu suna neman gafara ne. To, amma kuma ga wata addu'a kuma wani annabi ne ta Annabi Yusuf alaihi salam, rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min tawil al-hadith, fatir as-samawati wal ardi, anta wali fid dunya wal akhirah, tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Wannan addu'a lalle annabin Allah Annabi Yusuf ya yi ta, amma ya yi ta ne a ƙarshen rayuwar shi, sanda ya ga ajalin shi ya zo, sai ya yi magana, rabbi da ya ce, addu'a ce yake, ya kirayi Allah da matsayin shi na rububiyya, kamar yadda sauran annaba da mu'mini zaka ji rabbana, rabbi kaza, rabbi kaza, rabbi kaza, shi ma wannan hanya ce ya bi. Amma kuma sai ya yi ikirari da baiwa da ni'ima da Allah ya mushi a rayuwar duniya. Kamar yana cewa rabbi ya Ubangiji na, anta qad ataitani min al-mulki, kai ɗin nan kai ne ka bani yanki daga cikin mulki a duniya. Kaga an riga an bashi, nayi na mori mulki, nayi abin da nayi, alhamdulillah, ni'ima ce ka mini. Wa allamtani min ta'wil al-ahadith, ka bani ilimi na fassarar mafalkayya, shi ma ni'ima ce. Kaga an bashi yayi fassarar mafalkayya, har fassarar ma ta ja mishi zama mai mulki. Ai ilimin ya kai shi mulkin. Yace to da ilimin da ka bani, da ilimin da abin da ilimin ya jayo na mulkin da na samu, ko dukkanin wannan ni'ima ce ka mini. Ya Allahumma anta fatirus samawati, Allah kai ne fa ka kagi, kaga kirari ne ke wa Allah, ka kagi halittar samai da ƙasai, kuma anta waliyi. Bayan ya kirara Allah ya ce to kai Allah ɗin nan da ka kagi halittar samai da ƙasai, kai ne majibincin al'amarina a duniya, kai ka jibince ni, ka ɗauki nauyina har na kai inda na kai, tun ban da ƙarya ka bani ƙarfi, tun ban da ilimi ka bani ilimi, tun ban da mulki ka bani mulki. Ya Allah, anta wali fid duniya, yanzu ga rayuwa ta ƙare ta zaman duniya, ina roƙonka tawaffani muslima, Karɓanni ina mai miƙa wuya gare ka, duk abin da ka bani ba su ruɗe ni ba, ina mai miƙa kai zuwa ga bin dokokinka. Wa alhiqini bisalihin, ka riskar da ni ga bayinka na ƙwarai, annabawa da wasunsu. Kaga addu'a ce yake yi, shi yasa yayi kirarin abin da aka bashi. Ba wai duniya bace yake roƙa, ta riga ta samu. Kuma duniyar ma ana roƙanta, amma roƙon nata yana zawwa ne a gwama shi da lahira. Kar ka roƙi duniya ta kaɗai. Ai shi yasa Allah ya faɗa a ayar da muka fara karantawa, wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya, sai ce wa ma lahum fil akhirati min khalaq. Kafirai cikin mutane akwai wanda in ya roƙi duniya, shi dai a bashi abu mai kyau a duniya, arziki, kuɗi, lahiya, waye waye waye, kuma dole ƙariya za su. Amma ya gama roƙon bai tambayi lahira ba, ya ce to a lahira ko bai da rabo ko ɗan kaɗan. Amma wa minhum, daga cikinsa akwai masu hankali, mutanen kirki, wanda suke cewa rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Ba mu kyakkyawa a duniya, ba mu kyakkyawa a lahira, ka kare mu daga azabar wuta. Allah ke cewa waɗannan su ne nake ba su hisabin musu sakamako mai kyau cikakke, in ba su duniya, in ba su lahira. Wannan shine. Allah samu gane, Allah shiryar da mu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمن سبقنا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل ولا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.